Ba gidan haya ba gun alfahari ba, gidan haya, gidan haya. Gidan da ba mutunci ka biya ba, gidan da ba da dangi ka zama ba, gidan da ba asiri ya rufe ba, gidan da aka yi don yaro da babba. Gida na mai zaman kai da na duba, gidan da ba na gadar mutuwa ba, gidan da ba mutum ɗaya ya gina ba, gidan da ba na tabbas ga zama ba. Ni ban ga mai mutunci a ciki ba.
Ubanka. An haife ka ka nuna mun wayo ubanka. Na ce ubanka. Ja'iri. Sai ka gaya min ina ka tafi. Sai ka gaya min tun da na aike ka. Ke mutum mai kayan mai karin uwarka ne. Ke. Yi min shiru. Ka haɗe. Wallahi sai ka haɗiye ko in ci ubanka na ada waje. Mai kayan mai kanin uwarka ne? Da na aike ka na ce ka so masara da dawa shine ka juya ya koma ɓangaren kayan miya ko? Gaya min yaya aka yi?
Wayansu ne suka gana hanya kawai suka ƙwace kayan.
Oh, suka ƙwace. To shikenan, yau ba abinci a gidan da kai da uwarka duk ka jaza muku. Wallahi fita zan yin sha shayi da biredi. Shiga gida mu ci mu je. Ci mu je.
Na shiga uku ne na yaƙi mai gida. Dan Allah ka fito haka ƙyale shi, ya kake so ka ko kashe shi kake so ka yi ne? Ha!
In na kashe shi ba ɗana ba ne.
Inna lillahi wa inna shi kenan na kashe shi.
In na kashe shi ba ɗana ba ne. Shi daga ki.
Mai gida, tun kana ƙofar
Ba za ka shiru ba. Gaba ka ƙara.
tun a ƙofar kake dukan yaron nan mai gida. Na yi maka magana, na yi maka magana, ka kashe ƙyale shi. To me kake so kashe shi za ka yi ne mai gida, me haka?
Kin san abin da horon nan yake nufi? A tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Wallahi ki shiga taitayin ki sauraki. Na dai gaya miki. Ɗaurewa yaro gindi abin da ya ga dama ni ba a waje na ba, kin san halina, na gaya miki kuma. Yawwa. Kuɗi na kuma da ya ɓata a san yadda za a yi ko a ranar da shi ne, wallahi ba zan yi asara ba. Kin san da ba na asara. Kuma idan asara ta zo ko ɗan kasuwa ne sai ya bi hanyar da zai biya ya za a yi nan gaba ba za a ƙara maimaitawa ba.
To yanzu ka yi haƙuri ka je ka nemo mana abin da za mu ci, da wannan dai asara Allah ya ɗora ta, sai a yi haƙuri shikenan. A ji an
Ba zai fito ba. Kai ya fito sai gobe. Na dai gaya muku. Kai ya fito, in ka fito kuma za ka ci kuɗi.
mai gida, ka tsaya wa mai gida ka ci mana. To yanzu haka za mu zauna a gidan?
Me zan gaya muku? A daura mana.
A'a.
Yau aka saba wahala? Ba ki kika jaza ba? Na dai gaya miki. Wallahi da auren ki yana da. Idan aka kula da ni na san abin da zan yi. Kin san ni ba. Ana kin san ni. Sai inda aka shigo ta nan za a koma. To.
Ni yan nan na shiga uku a gidan wannan yaron ya jaza min bala'i. Wannan takadirin yaro ya jaza min bala'i a cikin gidan nan.
Yo ɗanki ya jaza miki bala'i ko ɗan mutane? Ai wannan takadirin yaron shi ke zuga ɗanki.
Ko?
Kuma in baki yi a hankali ba sai ya kashe miki aure.
Ko ba dan gidan wannan matar ba? Shi ko? To ai ku ba su ba zaman lafiya a gidan nan bari. Ke fito! Fito fito! Munafika algunguma fito. Wannan ɗaki kika shiga kike bacci? Ana cikin wani tashin hankali na rasa inda zan yi da rayuwata. Ɗanki ya jaza min bala'i ni ina nan. Har za ki tsaya kina wani bacci a cikin, to wallahi ki sauka da kanki hankali bai taɓa gidan na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Ke ma da abu kan ba ta ki da shi. Kar ki ganki a haka.
Ke da ka can gaya miki, duk cikin gidan nan babu mace da ta isa ta zo nan ƙofar ɗaki ta tsaya ta ce min za ta yi min magana. Wallahi ba ta isa ba. Ke ne ke da za ki zo ki tsaya min a nan ki dame ni bayan kin haifi ɗan da ke damun ɗana yake jansa suke fita yawo. Ke kuma tsigi tsila uwar haɗin gami kin zo kin gaya mata tafi ta same ni, to ki zo ki shiga mata.
Yau bayan mu an ga ku an san lafiyayyu ne koko da kosai.
A shi na ga da safe ina damawa kika zubo kai kina son ki sha.
A'a, tsaya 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 tsaya. Gyara baki.
Ki san me za ki ce, na kin ce ɗin gidan nan. To in za ki taɓo dai ki san wacce za ki taɓo, kin ga kin taɓo wacce nan iskancin ta dawo da wata gidan.
To su dumbaru an kuma jawo kai an zo yau kuma za a taya wasu.
Wallahi ke karin kanki kin sani ba ki isa ba, wallahi ba ki isa ba. Ina daidai da duk macen da take cikin gidan nan wallahi.
Bari ga ni da ke ganin nan a gidan nan, in kika yi wasa ƙofar ɗaki ki ma sai ya hana ki shigowa. Dariya ma zaki gani, zaki san cewa ni ce ina sane da ke.
To idan sai ki gwada, kin zo ki gwada ki gani mace, ki ga yadda mata ke dukan mata.
A'a, ai in gaya miki.
Wallahi maganin ƴan kuzuba ne.
Albishirinki, ai kumburin naka na basa.
Ai shi sa nake gaya mata. Ki ganki haka. Ai ni da ke gani idan ta nuna wa Allah ya baki da kasa sai kin yi mamaki.
Ai na fi.
Kin dai ji abin da yake tafa da ni. Dan Allah dan Annabi ki taimaka mini. Bayan da za mu yi ne wallahi.
Ta.
Asabe, duk na ji abubuwan da kika faɗa. Amma fa, kin san fa ba ni fa da iko akan dukiyarta. Sai abin da ta yi da abinta.
Na sani, amma dai duk da haka dan Allah ki mana ƙoƙari. Dan Allah.
To, zan jaraba. Idan muka haɗu da ita zan tuntuɓe ta. Na ji mun daidaita. To za ki ji bayani. Kina ji ko?
Shikenan, mun gode. Na gode, Allah ya saka ni.
Eh, amma fa kin fa san halinta. Kar ki ce kin dogara da dan kin zo kin gaya mun abin da na faɗa ɗin lalle ne ta yadda da shi ba, ba fa lalle ba ne. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Yawwa. Ba komai, Allah zai rufe asiri. In Allah ya yarda.
Allah ya rufe asiri.
In tafiya za ki yi ko? To, kin ga yanzu idan kika tafi, ni kuma duk lokacin da magana ta taso zan nemi inda kike.
To ba matsala.
Eh, kin ga ko ba haka?
Shikenan. To, na gode.
Eh, To shikenan.
Allah ya saka da alkhairi.
A'a, ba komai wallahi. Ki gaida gida. Eh, a gaida mutan gidan. Su har yanzu sun kasa gane matsalar aminiyata ba. Gani ake kamar idan an zo a guri na aminiyata in na gaya mata za ta yadda, ba lalle ba ne ta yadda. Tunda mace ce ba haguwa.
Ni abin da ya dame ni shine kada ma ya min kashi a gurin kafin in koma, yalla.